Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mu rigingimu sun ishe mu, ina kira Allah ya sa ba za mu samu nasara ba a jam'iyyar nan tamu ta PDP, Allah ya sa faɗuwa zamu.
Yau mai girma gwamnati, dan girman Allah, wannan MD na KNUPDA ka kore shi daga aiki.
Za a taimaki 'yan fansho, za a ba ƙananan hukumomi kuɗin su. Ka gaya min wanda ya ce zai ba ƙaramar hukumar kuɗinsa a wannan 'yan takarkarin.
An kawo baƙi daga birni, sun zo sun lullika mana banoni, sun sassa banoni da fastoci. To wallahi ina so su sani cewa
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun da safiyar wannan Talata ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan dokar daftarin kasafin kuɗin bana wanda ya haura naira tiriliyan 21. Yayin sanya wannan hannu dai shugaba Buhari ya ce an samu ƙarin sama da tiriliyan 1 idan aka kamanta shi da shekarar bara sakamakon wasu sabbin sauye-sauye da aka bullo da su, wanda hakan zai bayar da dama ga gwamnati wajen aiwatar da kasafin yadda ya kamata. Kazalika shugaban ya umarci ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad da ta yi aiki tare da majalisar dokokin ƙasa domin tabbatar da sauye-sauyen da aka yi wa kasafin kuɗin. Wannan dai shi ne ke zaman kasafin kuɗin ƙarshe da shugaban ya sanya wa hannu a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Idan za a iya tunawa dai shi kansa shugaban ƙasar cikin saƙon sabuwar shekara ya ce 2023 shekara ce ta farfaɗo da tattalin arziki da kuma yaƙar cin hanci da rashawa, wanda shi ne babban abin da ake ganin ya yi wa ƙasar da baibayi ta fuskar ci gaba. Mafi yawan jam'iyyu dai kan alƙawarta abubuwa daban-daban tare da fatan aiwatar da su idan har sun samu dama. A nan Kano dai tuni dukkanin wasu hasashe na zaɓen wannan shekara yakan kama, sai dai kuma wasu na cewa yanzu haka sai an kwance rigiza an sake shiri, musamman a tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin jihar. Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Mai girma Gawuna, ka daure ka riƙe wannan ƙungiyar ta Rumfar Gawuna da mahimmanci. Babu wata ƙungiya a jihar Kano da take ƙoƙari wajen tattara mutanen da aka san an bata musu a dawo da su kan layi irin ta. Babban abin da ya bani mamaki, na kai wata 4 ina fama da takardun mutane na kungiyoyi waɗanda aka batawa. Ya za a yi mu samu mutanen da sun za su sulhunta da su? Abin nan yake yiwa. Shugaban ƙungiyar Rumfar Gawuna Alhaji Yusuf Baba Wafa, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan ƙungiya da kake jagoranta a jihar Kano ta tabbata cewar ku ne kuke neman nasarar mai girma Gawuna. Abin da fa zan baka mamaki, ina zuwa na je na samu Alhaji Yakubu Ahmad Dorayi, shugaban ƙungiyar Rumfar Gawuna na karamar hukumar Gwale, ina gaya masa ga abin da yake faruwa. Babban abin sha'awa, babban abin da zai baka mamaki, a daidai wannan lokacin ba a je ko ina ba, ya tashi Operation Pop Ada ta gidan Gawuna, Hajiya Salma Ismail. A ranar muka dinga yawo da ita duk wata ƙungiya da muka san cewar an bata mata, sai da aka yi ƙoƙari aka kawo maslaha a kansu. Yanzu ba haka ake so a ga 'yan takarkaru da 'yan jam'iyya suna yi ba.
Wannan ya nuna kenan jam'iyyar APC ta rabu zuwa gida biyu, domin akwai waɗanda har yanzu kenan suna ganin suna jam'iyyar amma kuma ba za su yi wanda aka.
Alhaji, a cikin jam'iyyar APC duk mutumin da yake neman nasarar Dr. Nasiru Isu Gawuna, mu ma mune masa fatan alkhairi tare da fatan nasara. Duk mutumin da yake mana bita da kulle, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma ba za mu bashi gudunmuwa ba.
A cikin jam'iyyar APC akwai masu muku bita.
Yanzu bari na baka misali Alhaji, idan ka ɗauko kwamishina kuma ambassador na jin kai da walwala Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa tare da darakta Alhaji Nafi'u, duk lokacin da aka ce yau ga 'yan jam'iyya suna cikin wani yanayi, su wane ne suke taimakon su? Duk mutumin da yake so ya je ya dan samu wani abin da zai rufa wa kansa asiri a cikin jam'iyyar APC, ina tabbatar maka da cewa gurin su yake zuwa. Ina 'yan takarkarin namu suke?
Ba wai ga Injiniya Hussaini Aliyu ba, daga jam'iyyar NNPP Mamuzan Mele Ibrahim Loli ya shigo da kira ga gwamnan Kano kan abin da ke faruwa a hukumar tsara birane ta Kano wato KNUPDA, wanda ya ce ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Tunda ya ce wani abin bai san ana yi ba, wani abin bai sani ba. Yau mai girma gwamnan, dan girman Allah, wannan MD na KNUPDA ka kore shi daga aiki. Da a ce ya san aiki ba zai mutum ai mutum ne su dinga gibiran karumfuna suna ginawa, kana rushe musu ba, kana musu lugudan katafila, ana rugurguje musu. Yau ka duba sabon titi wannan Mutala. Alhaji Mutala nan ina tabbatar ma da cewa kullum wannan tiritiri ke yana magana APC APC, yana magana dan C da dan sarki shi magana ta APC. To ga irin ta nan kullum ruguza shi ake. Yau a Musa mu ce ba kai da Mutala gwara ma Allah ya kara a ruguje din. Ka dawo cikin tsarin daraja, ka dawo cikin tsarin Kwankwasiya. Wannan tsarin ina gaya ma sai sun kai ka makasa fa. Ina tabbatar ma da cewa wannan tsarin na rushe-rushe da ake yi a jihar Kano, da wannan tsarin da 'yan kasuwa, attajirai, mutane masu kuɗi da suke business ake rushe musu, ake karya su yau a to ni abin da ya sa mana ji daɗi naku ne dama shi dama Alai Mutala naku ne. Ina ta tiriti da an magana ya ce ni sai dan sarki, ni dan sarki nake, ni wannan tsarin ANPC nake. To ai ga irin ta nan sun ruguje ka, yau gashi nan ka ɗora hannu. Abin da muke magana, Na yau inda ya gamsu ya bari a ruguje masa rumfuna.
Dan sarkin ya gamsu da tafiyarsa.
Yau sabon titi ruguje ba ake da an gina za a rushe. Yau in dai nasu ne babu dalilin da za su ringa masa wannan lugudan rusan. Alhaji ka taho tsarin daraja, tsarin Kwankwasiya. Alhaji Murtala, inda tiritirin da kake a APC da a Kwankwasiya kake, da tuni ka shiga cikin tsarin daraja, tsarin mutane masu daraja. Abin da yasa muke kira ga mutane masu kirkiyo ba gaba ne ba, yau ina tabbatar ma da cewa wannan bawan Allah Alhaji Kamalu Maliya a karamar hukumar Gwale, mutane kirki, mutane masu ƙauna al'umma. Yau karamar hukumar Gwale ba gashi ba yanzu wannan dan majalisa da ya ce ya koma APC, dama dan APC ne ba dan Kwankwasiya bane.
Muzammilu Ibrahim Loli kenan dan Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP. NNPP da ita ma ke ci gaba da yada manufa domin dai samun sahalewar Kanawa, wanda mun tare dan diran mun jibir ke cewa babu shakka akwai kyawawan manufofi da suka tanadar wa al'ummar ƙasa da ma jiha baki ɗaya.
Muna kira da al'ummar Najeriya a fito a zaɓi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Abba Gida Gida da mai girma Dr. Baffa Bichi, mutumin kirki. Da ikon Allah sai ka zama sanata a Kano ta Arewa, domin kana da jajirtattun mutane irin su Ali Ibrahim Garo Shonikan, wanda ake maka lakabi da bangon Kano ta Arewa. Tun da ka shiga harkar nan ta Allah Baffa Bichi, tafiya ake ta karɓarta, kuma da ikon Allah guguwa za a yi a wannan zaɓen. In Allah ya da ranar zaɓen mu za mu cinye 'yan majalisun mu na tarayya, za mu cinye sanatocin mu da ikon Allah.
Kana so ka ce kenan jam'iyyar NNPP ta shirya a yankin Kano ta Arewa?
Ya ai barin tabbatar maka da Tababba Bichi irin abubuwa da ya sama da shekara 30 na kawo ci gaba da taimakon al'umma.
Waɗanne alamomi ne suke nuna cewa mutum ya shirya zai ci
Ai barin gaya ma, ba propaganda ba ce Alhaji, abubuwan da aka yi a zahiri na gaskiya shi ne yasa al'ummar Kano ta Arewa za su zaɓi Dr. Baffa Bichi. A harkar man fetur ɗin nan ma, lokacin da aka yi harkokin zanga-zanga ne yadda 'yan ƙasa za su samu sauƙi, Allah da Baffa Bichi iya cikin gaba-gaba a sau na taimakon al'umma. Saboda haka muke kira da mutanen Kano ta Kudu, ku fito ku tabbatar da cewa kun zaɓi mai girma Kawu Sumaila, kun zaɓi mai girma Abba Gida Gida. Da ikon Allah kai da sabon gwamna. Matasan jihar Kano muna kira a gare ku, matasa wanda kuka gama karatu za a ɗauke ku aiki, wanda suke karatu za a taimaki ɗalibai, mata masu haihuwa za a taimake ku, za ku yi haihuwa kyauta, mata za su gaba da baku jari. Da ikon Allah a jihar Kano, da ikon Allah Abba Gida Gida zai raya jihar Kano, za a taimaki al'umma. Kuma muna kira da mutanen Kano ta Arewa a tsaya a jajirce, duk wani yaudara da wasu ayyuka da za a zo da su, a zo a ce za a zo a yi wa al'umma a jihar Kano na wai aiki, duk wanda bai aiki ba yanzu lokacin zaɓe ya zo za a zo a yi wa mutane aiki. Kar ku yadda da abin da za a zo muku. Idan an kawo muku aiki ku karɓa, amma lokacin zaɓe ku zaɓi jam'iyyar NNPP.
Muntari ɗan diran Munjibir kenan a jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da rahotanni ke cewa a Litinin ɗin da ta gabata ta yi rashin jigo, wato dai wakilin ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo ya sauye sheka zuwa jam'iyyar APC. Yayin sauye shekar dai Honorable Yusuf Dawo Dawo ya ce duba da yadda ya fahimci akwai rashin gudanar da demokaradiyyar cikin gida a tsakar gidan jam'iyyar NNPP ya sanya shi sauye sheka zuwa jam'iyyar APC, wanda a cewarsa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin APC ta kai labari tun daga sama har ƙasa. Wasu dai na alakanta irin wancan sauye-sauye da karatowar zaɓe, wato dai kaka ce ta buƙata, wanda ita ma jam'iyyar ADP na cewa juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Honorable Ilyasu Koki.
Sai dai mu gode wa Allah, mu gode 'yan kasuwar Singa da 'yan kasuwa na Kano yanda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kai musu ziyara suka karɓe shi hannu biyu, kuma da izinin Allah sun musu alƙawari za su ba shi ƙuri'a sama da miliyan 1. Wannan ba ƙaramin abin alkhairi bane. Shi yasa muka ce irin su Shamsuddin Suleiman Wari a matsayinsa na ɗan kasuwa zai tsaya takarar ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Tarauni. Al'ummar ƙaramar Tarauni, ku fito ku zaɓi Shamsuddin Suleiman Wari.
Baka ganin zuwa gurin 'yan kasuwa ne wasu 'yan takarar sun riga sun je su matuni?
Alhaji, wannan 'yan takarar da suka je ai bage ne. Magana ake waye zai taimaki kasuwancin mu. Sha'aban ya ce zai ya je ya tattauna da manyan-manyan attajirai na ƙasashen duniya domin a zo a tashi kamfanin da suke jihar Kano. Wannan abin shi muke so. Rago 'yan takarar ka gaya mun wanda wannan abu.
Eh, amma kana ganin idan ya ce ga abin da ya musu, ma 'yan takarar suna da abin da suka shirya musu.
Ba abin da suka shirya, abin da suka shirya yanke yanke a jihar Kano, kuma da izinin Allah shi abin ya ce ba zai wannan ba.
Ba a sanin fa ya kala gwamnati.
Mutum sai ya shiga an gani.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da izinin Allah gwamnatinsa da zai yi da izinin Allah ta 'yan kasuwa ce, ta malaman makaranta ce, ta matasa ce, ta mata ce. Sha'aban zai yi gwamnati za a taimaki 'yan fansho, za a ba ƙananan hukumomi kuɗin su. Ka gaya min wanda ya ce zai ba ƙaramar hukumar kuɗinsa a wannan 'yan takarkarin, babu shi.
Shigo shigo ba zurfi ba, kar a ce kamar hakan.
Ta shigo din, ai wannan shigar da izinin Allah mai zurfi ce, za mu faɗa kuma za mu ci zaɓe da izinin Allah, za mu hannu oba da baba.
Menene babban manufar shi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa a takarar gwamna?
Babban manufar Sha'aban ya zo ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya saki kuɗin ƙananan hukumomi domin alwala a jihar.
Iliyasu Koki kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai muka jiyo matashi Buhari Ibrahim na tallata Malam Ibrahim Khalil a takarar gwamnan Kano.
Su zaɓi Malam Ibrahim Khalil domin ya ɗora mana wannan jiha tamu a tabarki na addinin Musulunci. Domin malam ya ɗauko malamai wanda suka san mutuncin al'umma, suka san hukuncin wanda ya ci kuɗin mutane. Kaga insha Allah idan muka zaɓi malam ba za mu da na sani ba.
Amma malinta daban ga misali, ilimi kuma na gogewa ta harkokin mulki ita ma daban ga misali.
Eh, na san da wannan, amma kuma ka san cewa dukkan wani abu yana buƙatar ilimi. Kuma malam malami ne na ilimi, yana da ilimi na boko, yana da ilimi na addini. Muna sa ran insha Allah malam ba za mu ji kunya ba.
Mafi yawanci ana ganin yadda suka gudanar da abubuwan su waɗanda ake ganin za su gwabza tare da malam ɗin. Shi malam da me za a ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ma'ana misali wanda zai zama al'ummar Kano kamar wukar ƙugu?
To alhamdulillah, ai idan ka ce wai kowa, na tabbata cewa ko da 'yan takarar jihar Kano ne yanzu wanda suke takara da malam, ko a cikin su aka zo aka ce in dai za su duba Allah aka ce su zaɓi cancanta tsakanin su da malam waye cancanta, na san za su zaɓi malam. Saboda malam yayi abubuwa, malam yana taimakawa mutane, yana shiga gidan rediyo, kowa zai kawo abin sa, zai warware abu a cikin matsala. Saboda haka har mata suka samu Starcoms. To muna so insha Allah wannan Starcoms din al'ummar jihar Kano su ma su samu wannan albarka ta Starcoms.
Buhari Ibrahim kenan, lakabin Alkanawin Ƙofar Waika daga jam'iyyar ADC. Nan gaba kaɗan za mu sake wayan tsakiyar Kanan, amma gabanin nan bari mu leƙa yankin kudanci inda muka jiyo wasu jawabai da ɗan takarar sanatan yankin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila yayi yayin wata ziyarar ta'aziyya da ya kai garin Cula da ke ƙaramar hukumar Ajingi.
Lokacin da aka gaya min na ma kasa cewa komai. Jiyan nan muka haɗa ma Nasiru yana gaya min na iya ganewa kowaye a cikin su, domin na san na riko shi kusa da ni, mun yi sake magana, mun yi hoto. In kawai muna rabuwa na sauka daga mota kenan, kawai Nasiru ya bugo ya ce mun wai ga abin da ya faru. A matsayin mu na musulmi dole mu yarda da wannan kaddara, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce dukkanin wani mai rai mamaci ne, kuma dukkanin ajali in ya zo lokaci sai ya tabbata. Da haka a matsayin mu na musulmi muna yi masa addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya bada haƙuri. Wannan darasi ne a rayuwa a wajen mu, kullum mu zama cikin shiri, dan ɗaya daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu shine ba mu san ranar mutuwar mu ba. Kuma mun yi magana da duk jagororin mu, daga kan shi jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dan takarar gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun wakilto ni da shugaban jam'iyyar mu na nan yankin Honorable Wada Daho daga Albasu akan mu zo mu yi wannan gaisuwa, da Alhaji Fate da sauran duk wanda suke wannan tawaga tamu. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda kammala jawabin nasa ne sai daga cin wannan gari Malam Abdulkadir Abdullahi ya nasa jawabin.
Mai girma Honorable Kawu Sumaila ya zo domin yi mana ta'aziyya da jajantawa bisa abin da ya faru na ibtila'i da Allah ya saukar jiya. Yara sun fita mana ga sun je gurin sa nema, ya su ta dawo Allah ya kaddara motar ko ta ce ta cire ko wani makamancin haka, har mutum ɗaya Allah ya ɗauki ransa, ragowar wasu kuma suka samu raunuka. To shi ne ya zo yi mana jaje da ta'aziyya, sannan kuma ya bawa iyalin wanda ya rasu ₦500,000, ya ce a siya musu gona. Idan Allah ya kaddara sun taso, tun da ƙananan yara ne, idan Allah ya kaddara ainihin har girman su ya isa za su yi aure, ya ɗau alƙawarin zai musu. In kuma Allah ya kaddara shi ma baya duniya, to gonar sai a siyar a siya musu kayan ɗaki. Sannan kuma ya sake ba da ₦100,000 a siya musu kayan abinci.
Malam Abdulkadir Abdullahi kenan daga yankin ƙaramar hukumar Ajingi. A ƙaramar hukumar Bunkure kuwa matashi Sagir Ozul Gurje ne ya shigo da faɗin kifi na ganin ka mai jar koma dangane da masu ganin baikin wakilcin yankin a zauren majalisar dokokin Kano.
Batu akan wannan bana da aka zo aka lillika mana a gari, wanda yake da muna zaune lafiya a gari. Daman wannan siyasa mun san akwai wannan shiryayye za a shirya. An ji zami baki a gari za su zo ɗaurin auren mai gidanmu mai shanu. An kawo baki daga birni sun zo sun lillika mana banoni, sun sassa banoni da fastoci. To wallahi ina Ina so su sani cewa siyasar Gurjiya guda ɗaya ce, Mai Shanu ne. Wallahi ko yau ko gobe in dai an ajiye akwati, duk wani ɗan Gurjiya ba wanda yake yi sama da Mai Shanu, saboda ba wanda Mai Shanu bai taimaka ba, ko ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan kayan gwarin, ba wanda Mai Shanu bai taimaka ba. Kuma mu siyasar mu guda ɗaya ce, Mai Shanu shine siyasar mu, shine jam'iyyar mu, abin da yace shi za a Gurjiya. Oh, ashe da mun kun san da wannan rana shine mu kuma a baya kuka musguna mana, kuka cizguna mana da komai na siyasa. To wallahi ina so ku sani, Bunkure insha Allah sai abin da Mai Shanu ya ce, abin da Mai Shanu ya ce shi zami. Mu uba shi ya muke yi a Bunkure, ba za mu taɓa yi wa Mai Shanu butulci ba. Duk abin da ya ce shi zami, in ya ce mi zami, in ya ce ka ai ba za a yi ba. Saboda haka APC muke yi sak a Bunkure. Mai Shanu ya ce APC zami sak, kuma ita zami. Mu 'yan siyasa halacci ne, ba ma butulci. Da can ba kusa da jam'iyyar ba, sai da kuka ga zaɓe ya taho, sannan taro ya taho, za a yi gangami, babban gangamin tarba da kuma ɗaurin auren ɗan majalisar mu, wanda yake mu shine alƙiblan mu, idan siyasar mu a nan. To wallahi ba za ku san da cewa ba ku da kowa, ba ku da komai ba, sai Allah ya kai mu zaɓe.
Sagir Ozil Gurji yake nan matashi a jam'iyyar APC a dai wannan yanki. Shi ma Haruna Ibrahim Madaci na cewa wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya sanya jam'iyyar NNPP ke kanshin ɗan goma, la'akari da ayyukan da ya gudanar a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Ina godiya da abin da Turaki yayi, dan Turaki da haka 'yan siyasa suke yi, to da gaskiya an amfana. Dan mu ba mu san amfanin wakili zuwa Abuja ba sai da ya hau kan kujera. Tunda na taso shekara ta kusan 30 ban san amfanin wakili a Abuja ba. Kawai ina ji ana cewa dai rep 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 rep. Amma yanzu zuwan Turaki na san cewa wakilcinsa yayi ayyuka ga sunan baja-baja, yanda gwamna yake ganin yana aiki haka Turaki ke muna ayyuka birni da ƙauyuka. Gaskiya dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatan Allah ya maimaita masa da kujerar rep zuwa gwamna, wata rana ma ya fatan tsayawa takarar shugaban ƙasa. Dan mun tabbata an dai haka to za mu samu ci gaba mai ba ƙarami ba a Najeriya ma, ba ma Rano ko Kano, jihar Kano gaba ki ɗaya ba. Ni ma na amfana da wannan tallafi da Turaki yayi, dan ni ma an bani kuɗi naira 20,000, alhamdulillah, kuma ba fiye da haka ma. Amma za a bata ya shiga ya yi mana gine-gine na ajujuwa na makaranta, wanda wasu makarantun ma da a waje ake karatu, amma zuwan Turaki an gina mana ajujuwa a Dimi, an gina mana a Juma, an gina mana a cikin Madaci, an gina mana sakandare sukutun da guda. Sannan kuma ana nan an sa mana harkar hanyar titi, yana fatan zai gina mana ita da yardar Allah, banda asibiti da gina mana ma na musamman. Muna godiya da abin da ya mana, Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu ce komai ba, sai dai mu ce masa Allah ya maimaita masa. A zaɓen Turaki ai ba wani ma wanda muka sani a matsayin dan takara in ba Turaki ba. Dan Turaki kaɗai ne dan takara da muke ganin a matsayin ya ɗaya takara, duk sauran wasa suke yi. Dan shine za mu zaɓe shi a matsayin dan takara wanda zai je ya ci zaɓe, ya dawo saƙon da muka bashi ya kai, kuma ya dawo mana da shaidar ya kai an bashi wani saƙon ya kawo. Mu za mu zaɓe 100%.
Ba wai ga Haruna Ibrahim ba, shi ma dai Zahardini S. Kabara ya shigo da ya ba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ƙoƙarinsa na jika makoshin 'yan jam'iyya.
Muna so mu gaya wa duk wani ɗan takara na majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure, wallahi ba 'yan fim ba, kowa za ka ɗauko ya tallanka da yadda Allah Kabiru Alhassan Rurum ya lashe zaɓensa an gama. Idan magana 'yan fim ce, ka je ka tambayi Yahaya Bello da aka zo zaɓen ya 'yan fim ne suka yi, ya kawo bantansa. To Kabiru Alhassan Rurum da kake gani a wannan constituency din ya fi ƙarfin kowa, saboda in kaga titi mai kyau Kabiru Alhassan Rurum, in kaga empowerment Kabiru Alhassan Rurum. Yanzu wannan empowerment din da ya ba masu unguwanni da dagatai da hakimai gaba ɗaya na yankin Ranar Kibiya da Bunkure, sannan da nakasassu da gajiyayyu da marayu, duk sai da ya taimake su a wannan yanki. To don haka a yankin Ranar Kibiya da Bunkure ba wani wanda za a sa a gaba ya ƙara maimaita wannan kujera, ya tafi daga nan har ya je ya sifika na ƙasa da yadda Allah, sai mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Amma wannan ba a ce ka shigar musu hanci da kuɗin da ne ba, ko a bar wai 'yan yankin su faɗa da kansu.
Shi Kabiru Alhassan Rurum mutumin da ya riƙe sifika na jihar Kano, don haka ba wani dan jihar Kano da ba zai iya zuwa ya be shi faɗa ayyukan da yake na alheri ba, saboda mun yadda mutum ne nagartacce.
Me ya hana ka tallan naka ga misali, tunda dai kai ma kana da ɗan takara, ka tafi wancan ƙananan hukumomi a Kano ta Kudu?
Ni fa a matsayina na sakatare na ƙungiyar NNPP Rundunar Adalci Media Public, duk wani ɗan takara da yake jihar Kano in dai abin alheri misali ma a cikin jam'iyyar NNPP, to za mu zo mu yabe shi kuma za mu faɗi wannan abu da yi. Kana gani kwanan nan na zo na faɗi abubuwan da Sanata Rufai Sani Hanga zai yi, to da yadda Allah Kabiru Alhassan Rurum ya lashe wannan kujerar tasa, ba 'yan fim ba ko 'yan goge da 'yan kalangu za ka ɗauko shi tallanka, da yadda Allah wannan kujera ta Kabiru Alhassan Rurum ya maimaita ta, an yi an gama.
Zaharaddini S. Kabara kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Yanzu kuwa sai jam'iyyar APC, inda Abdulwahab Ayuba Oyo ya shigo da mika bangajiya ga shugabancin karamar hukumar Dawakin Kudu.
A madadin Ahir Salisu, muna godiya ga ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki da ɗan majalisar jiha Ma'azam Yar Yakub da shugaban karamar hukumar Dawakin Kudu da babban mai rawani a karamar hukumar Dawakin Kudu, hakimin Dawakin Kudu, wanda yake a ƙarƙashin jagorancin Yusuf Datti da hakimai da masu unguwanni da dagatai. Ka duba yanda dukkanin wani ma'aikaci a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya ɗauko motarsa, aka ɗebo mutane, aka tafi gidan Murtala Sule Garo domin yin godiya ga wannan mukami da aka ɗauka aka baiwa babanmu, ɗanmu, ɗan uwanmu, abokinmu. Shi yasa Ashir Salisu ya ce a zo a yi wa kowa da kowa ban gajiya, da fatan dukkanin wanda izo gurin wannan taro lafiya, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Batu ake na nasarar zaɓe, ba wai a zo a ce an ba ma ne mukami kaza ba. Kuna fuskantar matsaloli ko kuma ƙalubale ga jam'iyyun da za ku gwabza da su. Ana ganin kamar ne kamata ku fi mai da hankalin ku maimakon godiya da cewar an ba da mukami kaza.
Mun samu nasara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa tunda aka samu wannan mukamin na Alhaji Yusuf Datti a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ka duba fa yanda mutane suka fito ana ta farin ciki, ana murna. Alhaji Yusuf Datti dama mutumin kirki ne, mutum ne mai mu'amala. Murtala Sule Garo da kunne na naje ce, Alhaji Yusuf Datti, ka tabbatar mana da cewar kai dan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ne. Kuma Murtala Sule Garo shi ma yace ya zama ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Turakin Gaya, hakimin Dawakin Kudu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi a madadin Ahir Salisu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC. A wannan jam'iyya da an jiyo Honorable Murtala Bello Dorayi na wasu jawabai yayin wani taro da suka gudanar ƙarƙashin jagorancin matasan unguwar Dorayi.
Wannan abu da matasa suka shirya shi, babban abin da ya sa muka shigo muka ba da gudunmawa, mu duka abin da zai sa farin ciki a garinmu da unguwarmu da yankinmu, to muna tare da shi. Kuma in matasa suna shirya abu wanda zai ƙayatar ko ya sa farin ciki, to ya kamata a ce ko da yaushe ya zama ana ba su gudunmawa don a ƙarfafa musu gwiwa. Wannan ƙwarai da gaske abu ne mai kyau wanda ya kamata a ce mun ɗabbaka shi don ya zama na baya ma su taso su gani su ringa yi, domin sada zumunci ne, kuma abu ne wanda zai ƙara haɗa kan al'umma gaba ɗaya. A dangane da wannan nake yi wa kowa godiya da fatan alkhairi, kuma ina jin hankalin matasa da ganin cewar zaɓe ya taho, insha Allah za a yi shi na wannan shekara ta 2023, wanda nake jan hankalin matasa da su tsaya su zaɓi mutane nagari kamar mutanen da aka tsayar a cikin jam'iyyar mu ta APC, jam'iyya mai albarka, jam'iyya wacce take son ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya, wanda na tabbatar muku da cewa kamar ɗan takararmu wanda aka tsayar, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kai da kanka in ka haɗa shi da sauran 'yan takarkaru ka san ba za ka ce ma za ka iya haɗa su ba, wanda yake mutum ne nagartacce, mutumin kirki, mutum mai tsoron Allah, kuma kullum kira yake a zauna lafiya. Don haka muke ganin cewar muna roƙon mutane da su tsaya su yi aiki da hankali, su shigo su ba su ƙuri'a 100%. Da sauran 'yan takarkarinmu kamar sanatan mu na Kano ta tsakiya AA Zaura, wanda yake matashi ne mai jini a jika, wanda kowa ya san cewar ba neman kuɗi ya zo a cikin wannan tafiya ba, mutum ne wanda ya shuhura wajen taimakon al'umma.
Honorable Murtala Bello Ɗorayi kenan, sarkin yaƙin shugaban jam'iyyar APC Kano, Honorable Abdullahi Abbas. Kawance a siyasa dai ba wani sabon abu bane idan aka yi la'akari da karatowar zaɓe, wato dai lokacin da kowace jam'iyya ke nema wa kai magoya baya tare da neman waɗanda za su dafa laya ta yi kyawun rufi. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan siyasar na cewa wannan karan babu sak, wato dai sai an yi abun nan da ake kira wake da shinkafa tare da gudanar da antifati a wasu daga cikin kujerun takara. Tsohon ya sai makabarta Honorable Alhajiji na guda guda ne cikin jagororin jam'iyyar PDP Kano, ya ce har kwanan gobe ba za su taba aminta da wanda jam'iyyar ta gagabo musu da sunan takara ba. A don haka yake kira ga al'ummar Kano da su kaurace wa zaɓar jam'iyyar tasu idan har lokaci ya yi.
Kullum muna gaya wa al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya, duk da ni ɗan jam'iyyar PDP ne, ina kira tunda mu rigingimu sun ishe mu, ina kira Allah ya sa ba za mu samu nasara ba a jam'iyyar nan tamu ta PDP, Allah ya sa faɗuwa zamu.
Ka daɗe kana jawo PDP masifa, Alhaji Jinago.
Eh, To ai saboda a cikin masifan muke ne da mu da ita, ba zai yiwu wasu mutane su zo su ɗebo ƴaƴayensu su ce su ne wanda za su gina mu, ba a gina mu ba. To in Allah ya yarda ba za mu ci zaɓe ba a jam'iyyar PDP. Rigingimun mu za mu ta yi, yau muna kotu, gobe muna kotu, jibi muna kotu.
Saboda an ce ka je ganin Atiku ba baka kayan aiki ba kake so ka faɗi.
Shi Atiku ai ya bani wani abu, amma yanzu ai ka san abin yayi lo. Amma abin da muke so mu gaya wa al'umma a jihar Kano a yanzu, Alhaji Kamalu Maliya, shugaban matasan karamar hukumar Gwale, na samu labari an ce Yusuf Babangida ya fita daga Kwankwasiya. Daman can ba dan Kwankwasiya bane, dan Gandujiya ne, domin inda dan Kwankwasiya ne da kaga an cire majan hula.
Sunansa fa Dawo Dawo Babangida.
To Dawo Dawo Gandujiya. Wannan abubuwa abin takaici, abin bakin ciki, 2011, 2015, 2019, kai kadai ne a karamar hukumar Gwale, ba wanda ya fika, kai ka fi kowa. To wannan abin da muke gayawa, da yadda Allah, nan gurin Gandujiyar da ka koma kabarin nasara ce, duk wanda ya shiga na ciki shi ya san azabar da yake sha.
Ni na ɗauka zaka ce duk wanda ya fita riƙa dawowa PDP ba a ji ana cewa Me yasa ba a kuma PDP?
To a da PDP. To akan me za a da PDP?
Jam'iyyar ka ce.
To ta cika, jam'iyyar PDP ta cika.
Ba gurin shiga?
Wallahi ba gurin zama.
Kai ne mai ɗaukan yan
To ai rana zafi inuwa kuna, me zai haɗa ka da jam'iyyar PDP tana nan tana ta fitina?
Kada wa shehu da saka zagon ƙasa kenan.
Me wani irin zagon ƙasa? Ai abin da muke faɗa na gaskiya ne, mu ba wulaƙanta mu aka rinka yi ba, yau akai mu kotu, gobe akai mu kotu, jam'iyyar rikici.
Tsohon ya sai makabarta kenan Allah jeji na goda guda cikin jagororin jam'iyyar PDP Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.